Yammacin Juma'a 26 ko 27 ne, 27 ko ga watan Jumadal Ula shekara ta 1443, wadda ya zo da 31 ga watan 12 miladiya ta 2021. Karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Jazairi, za mu tashi diyatu shijaji wal jirahi, diyar da za ta karantar da mu raunin da ake yi wa mutum a kai da kuma raunin da ya shafi jiki. Ashijaj shine raunukan da aka ji mutum a kansa daga nan zuwa sama. Shi kuma aljirah shine raunuka da aka wa mutum a gangan jikinsa, me diyarsu a musulunci. Ashijaj malice raunin kai. Ta'rifuha ashijaju hiya jirahu fi ra'si aw fil wajhi. Ashijaj shine rauninnuka ko ciwo da aka jiwa mutum a kai ko a fuska. A fasa ma kanka ko a fasa maka fuskarka, to wannan sai a ci mishi ashijaj. Wal ma'rufu minha inda salaf ashara. Malici wannan rauninnuka da ake mutum a fuska ko kai a wajen magabata dangi daban-daban har dangi 10 ne, nau'i daban-daban nau'i 10 ne. Khamsun warada shari'i fiha bayanu diyatiha. Guda biyar nassi ya zo daga Manzon sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin diyyar su. Wa khamsun lam yurid shari'i fiha haddun mahadudun fi diyatiha. Malice amma guda biyar ba a samu nassi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen iyakance diyyar raunukan ba. Malamai sai suka kalli raunukan, sai suka yi kiyasin adadin abin da manzo ya faɗa akan sauran, sai suka ce to su ma za a ba su wannan diyar. Da aka kiyasi aka akan biyar ɗin, sai aka kiro sai biyar ɗin suka zama 10. Hukumuha malice hukuncin su. Hukumul khamsul lati warada lishari fiha bayanu diyatiha. Hukuncin guda biyar ɗin da shari'a ta zo da magana akan diyar su, huwa su ne fil mudiha, game da raunin da ake ce masa mudiha. Wa hiya allati tudahu al'azam, ita ce dukkan raunin da aka juwa mutum a fuska ko a kai har ya sa an fara ganin ƙashi. Mutum ya same ka ya buga ma guduma a kanka, naman kanka ya kwaye har aka fara ganin skull, ƙoƙon kanka. Ko mutum ya zo ya yanke ka da wuƙa har ya kwaye naman fuska ka fara ganin ƙashin kumatunka. To duk ciwon da aka jima a fuska ko a kai ya bayyana ƙashi, ƙashi ya bayyana, wa tabrizuhu, ta fito da ƙashi, wadiyatuha khamsu min al-ibli, zaka ba da raƙumi biyar ne diya. Saboda wannan wajen ba zai taɓa koma yadda yake ba. Idan a fuska nan ka ji masa, to fuskar shi za ta malkwaɗe. Idan a kai ne, kan shi zai zama yayi wani kaman wani madubi haka, kan ya wani ƙyalli haka yake yi. To wannan diyar zaka ba da raƙumi biyar. Bi ƙauli sallallahu alaihi wasallam mi biyar. Ka gone annasi daga manzo sallallahu alaihi a kai ko a fuska, amma karya ƙashi zai yi. Mutum ne zai same ka da muciya ko taɓarya ya buga ma ita a nan, sai ƙashinka wanda ya karye, ko ya buga ma a kanka sai ƙashin kanka ya karye. To yanzu wannan ashirin min al-ibli zaka ba da raƙumi 10 ne fa. Eh, saboda ai kaga ƙashin ba yadda za a yi a seta ya dawo daidai. Da ko da ya sai fuskar mutum ta canza. Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam awjaba fil hashimatu ashara min al-ibli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta dukkan wanda aka karya masa ƙashin kai ko ƙashin fuska, to za a ba da diyya raƙumi 10. Fil munaqila, sai kuma na uku ce munaqila, wa hiya allati tanqulu al-azm min makanihi, ita ce diyar da ciwon da aka jima a fuska ko a kai amma shi ya gautar da ƙashi ne. Abin da muke cewa gocewar ƙashi shine ƙashi ya kauce daga inda yake, ya samu mispositioning, to sai an gyaro shi an dawo da shi inda yake. Wannan khamsata ashar khamsu asharatin min al-ibli, zaka ba da raƙumi 15 ne. Lima jaa fi kitab Amr bin Hazmin, saboda wasiƙar da manzala ya rubuta a hadisin Amr bin Hazmin, Wa fil munaqilati 15 min al-ibli. Manzo Allah ya ce idan ka kautar wa mutum ƙashin kai ko ƙashin fuska, zaka biya raƙumi 15. Sai fil ma'amuma. Ma'amuma wa hiya allati tasilu ila al-jildati dimagu. Ita ce raunin da zaka ji wa mutum a kai wadda har za ta kai zuwa rufin da yake kan ƙwaƙwalwa. Rufin ƙwaƙwalwa. Idan aka ɗaye, in fata ƙwaƙwalwa ya ɗaye, to kafin a samu ƙwaƙwalwa akwai wani ɗan leda hakan nan da yake rufe ƙwaƙwalwa. To idan har rauni ya je wajen, thuluthud diyya, zaka biya raƙumi 33 da 1/3 raƙumi ne. Kama fi kitab Ibn Hazmin wa fil ma'amumati thuluthud diyya. Manzo Allah ya ce a ma'amuma za a ba da 1/3 diyya. Na biyar, addamiga. Sai kuma rauni addamiga, wa hiya allati takhriqu jildati dimag. Ita ce wadda bayan ka fasa mutum kai, ka tarar shi ma kuma sai ka fasa shi, ya zama kawai abin da ake gani shine ƙashin ƙwaƙwalwarsa. Wannan yana faruwa galibi a hatsari. Idan aka yi accident, za a ga ƙwaƙwalwar mutum ma ya zube, za a ga ƙashin ƙwaƙwalwar mutum. Wa hiya ablaghu min al-ma'muma. Malici wannan ta fi ratsa kan mutum sama da ma ma'amuma. Wa hukumuha hukumul ma'amumati. Malici hukuncin ta a nan shine hukuncin ma'amuma, thuluthud diyya. Ita ma za a ba da 1/3 diyya. Wannan su ne guda biyar da hadisi yayi magana kansu. Amma al-khamsu allati lam yarid lishari fiha bayanu diyatiha. Amma biyar din da ba a samu nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin diyar su ba, fahiya suna al-harisatu, wa hiya allati tahrisu al-jildu ay tashquhu qalilan wala tudammihi. Shine a diyar raunin da ka jiwa mutum ka tsaga masa fata kaɗan, ɗan tsagu kaɗan ka masa, amma fata bata fitar da jini ba. Farko lokacin da idan mutum ya yanke, zaka samu ya tsage amma fatar ta wajen zaka ga yayi fari sol ba jini. Ko idan ka kurje, ko wani abu ya goge maka hannunka, ko garu ya goge ka, ko mota ta goge ka, zaka fatar wajen ta tattare a gefe guda, wajen yayi fari sol babu jini. Bruce. Malai ce to wannan ba a samu nassi daga Manzon sallallahu alaihi wasallam akan shi ba. Sai kuma addamiya, wa hiya allati tudmal jildu fatisilu damahu. Ita ce raunin da zaka jiwa mutum a jiki, a kai idan ka fata shi ta ɗaye, ka kurje shi ko ka ƙwarzane shi, fata ta ɗaye kuma sai jini ya tsatsafo, jini ya fito a wajen. Ita ce addamiya. Akwai ta uku, albadi'atu, wa hiya allati tubdi'u laham ay tashquhu. Ita ce wadda ita kuma ta wuce fata hatta ma fasa nama. Duk ya zo ya same ka da wuka sai karce ka, ko da aska ya yanke ka, an gane, ko da reza ya tsaga ka, to ba abin bai tsaya a fata ba, har ya je ya fasa nama. Kaga wannan ai bai taɓo ƙashi ba. Sai almutalahima, wa hiya ablagu min al-badi'a. Ita kuma wannan mutalahima ta fi shiga ƙasa sama da badi'a. Id tagusu fil lahami, ita ba wai tsaga naman take ba, tana ma yin rami a wani wajen shi yayi rami kamar masa kwale haka. Ita wani da ake cewa almutalahima. Sai as-samhaqu, wa hiya allati lan yabqa an usuliha ila al-azmi illa qushratu raqiqa. Ita kuma ita ce ciwon da ka ji wa mutum a fuska, nan kaga akwai kashi, nan akwai kashi. To da ka zo ka yanka mutum a nan, sai zama ka wuce fata, ka wuce nama, har ka kusa taɓo ƙashi, amma sai dai tsakanin ciwon da ƙashi akwai ɗan yana haka kaɗan. An fara hango ƙashi, amma kuma ga nan wani ɗan nama ɗan wani fata fata, ɗan wani rufi haka ya ɗan tare dai naman, ba ƙashin kai ba a hango shi ba.
Amma dai ya fasa naman har ya kaɗan ya rage kawai daga an ɗan sa ɗan kibiya an ɗan yaye wajen kawai ƙashi zai bayyana. To wannan ita ake cewa as-samhaqu. To wayannan guda biyar da alharisa, addamiya, badi'a, mutalahima, samhaqu, gaba ɗaya ba su da hadisi. Amma duka rauninnuka ne da ake jiwa mutum a kai ko a fuska. Kaga ba su kai tsananin wadda muka ambata a baya ba. To malai ya ce hukumu hadhihi al-khamsu, hukuncin wayannan guda biyar ɗin inda ahlul ilmi, a wajen malamai, anna fiha hukuma, kawai alƙali ne zai tsaya yayi ƙirda dan nawa ya kamata a bayar. In dai ka ji wa mutum ma'amuma, an san kawai 33 ne, saboda ka je har ka taɓo ƙashi. In ka ji wa mutum munƙila, ka kawar da ƙashi daga inda yake, asu zaka ba da raƙumi 15 ne. To wayannan su kuma kaya ka tsaga fata, ka tsaga nama, ka kusa taɓo ƙashi, ka farka nama, an gane? Wayannan ba su da hadisi. Ya za a yi su? Yarji ilal hukuma, alƙali ne yanzu zai tsaya ya kalli ciwon da ka ji wa mutum, da irin matsalar da za ta samu fuskarsa, da irin damejin da ka masa, sai ya ce to ba shi raƙumi guda uku, ba shi raƙumi biyu, eh, ba shi raƙumi bakwai, ba shi 13. Alƙali zai tsaya ya kalli abin sai ce wannan ya wuce kaza kuma bai kai kaza ba. Sai to yanzu an wuce raƙumi 5 kuma ba a kai ga raƙumi 15 ba tun daga shi bai bayyana ba. To tun da ba a kai ga raƙumi 15 ba, amma to yanzu a nan alƙali sai ce to ba shi raƙumi 13, ba shi raƙumi 12, sai ka yi wani miliyan 4, miliyan 5, sai ka ba shi. Shi kuma sai ya je ta treatment, sai an gama treatment fa ya warke tukunna fa za a biya wannan kuɗin. Daga nan shi kuma sai ya ji fama da wannan ɓarnar da ka masa a fuska. Kaga dan idan ya sami yanzu yana son yarinya ya aure ta, in ta ga ya ji wannan raunin ta ƙi, to kaga ganin yana da kuɗi mutum gashi fuskar ta yi wani baibai hakan nan, ta wani juyawa upside down. To ta ce ba ta aure shi ba, aka ce a hannun shi akwai kuɗi ba, hannun shi yana ci da wuta fa. Ka san mata yanzu kuma yaran yanzu sai a hankali. Eh, duk matsalar kan dai kana da kuɗi ba matsala. Eh, wata aka ce mijinki na da HIV, ta ce HIV ba yana da kuɗi ba, ya daɗe bai HIV ba, ba da kuɗi ba. Eh fa, a to ni da ne wani case da mutumin yana da kuɗi a ƙauye, muka case da wata mata shekara 2 ya wuce baya, mijinta yana da kuɗi irin masu kuɗin ƙauyen nan ne, duk ƙauyen ba wanda ya kai shi kuɗi, mai kuɗin ƙauye, amma kuma ba namiji ba ne. Eh, ba namiji ba ne. Haka suke zaune, aka ce mata wance ta fita, wance ta fita, ke sai ke ce ki zauna? Ta ce ba matsala. Ba. Eh, ya mutu ta gaji 1/4 ba? Eh, ba matsala. Wani abin da zai baka mamaki, wallahi matan nan kawai sai gashi sai ga ta da ciki. Shi kuma wannan bawan Allah ya ga ai wannan matan ne ta ma cire shi a kunya, ta rufa masa asiri da mata takin da suke ta fita. Kaga sunan da aka yi didima iya didima, ba a taba suna a ƙauye irin wannan ba. Na wanne mana yanzu banda ni da ita da shi, waye san cikin ba nashi ba ne? To ai ka gani ba, yanzu kawai cewa ake ya samu lafiya, dama ƙarya ne, ana tamar sharri baya da lafiya. Shi yayi suna fa, ya shi ba an wanke shi ci a ba dan shi ba ne mana, ba an wanke shi cewa ba ai maganin bai da lafiya, yanzu ba an wanke shi ba. Yanzu duk wanda za ana yawo da shi bai da lafiya, ya ga maganin bai da lafiya ta ƙare ai, tunda matar shi ta je ta yo ciki a wani waje gashi ta haihu ba. Fa. To wannan idan aka samu irin wayannan kisa-kisan, hukuncin yana kuma zuwa ga alƙali. Wa ya an yufrada annal mujni alaihi abdun. Malici misali yanzu muƙaddara inda yanzu a ce ba wanda aka ji masa wannan raunin da aka fasa fata ko aka fasa nama, muƙaddara a cewa mujni alaihi wanda aka masa wannan raunin abdun bawa ne ba ɗa ba ne. Fa yaqumu huwa salim min athar aljinaya, sai aka yi jinyar sai ya warke, ya zama lafiya, fuskar lafiya kalau, Daga wannan gurbin ciwon, babu inda fuskar ta mokaɗe ko ta kwalmaɗe, babu. Wa yaqumu huwa, yana da rauni kuma nawa zai za a siye shi? A ce misali in bai da rauni kuɗin shi 600,000. Idan fuskar shi kuma ta samu wannan matsalar, ta faɗa ciki saboda ya ji ciwo, sai aka ce kuɗin shi yanzu bai wuce ka 300,000 ba. Kaga rabin kuɗin sa ba? Wa farraqa bainal qimatayn yunsabu ila asli qimatihi. Malaci wal farqu bainal qimatayn, bambanci tsakanin kuɗin sa inda bai da wannan tambarin a fuska da kuɗin sa in yana da tambarin a fuska, wannan tazarar da ke tsakani nawa? 300,000 ba? Maliki cewa yunsabu ila asli qimatihi huwa salimun fa in kana sudusan a'ta sudusid diya. In ya zamanto abin da yake tsakani na asalin kuɗin sa bai da rauni a fuska da kuɗin sa yana da rauni, in har aka ce tazarar da ke tsakani ya kai 1/6 kuɗin asalin kuɗin bawa in bai da rauni, to diyar wannan ciwon zai zama 1/6 ne. Bari ba misali, a ce kuɗin bawan 1,200,000 ne. Kuna ganewa? In bai ji ciwon ba, sai ya ji ciwon, sai aka ce kuɗin shi ya dawo 600,000. Kun gane? Abin da yake tsakani nawa? 600,000. 600,000 ya kai 1/6 1,200,000? Eh? 1/6. 1/6 fa aka ce, ba 1/2 ba. 1/6 1,100,200,000. 200,000 ba? Yawwa, to kaga kuɗin shi ya kuɗin abu ya ma wuce. Yawwa, to ya wuce. To yanzu wannan abin in har kuɗin da ke tsakani ya kai 1/6 bawan, to yanzu wannan kuɗin da ke tsakani shi za a bi a matsayin raunin da aka masa. Na'am? A'a, 600,000 ne. Ai raunin da aka masa ya saukar da farashinsa zuwa 1/6 ai. Ka gane sannan kuwa? To dalilin shine an yi haka ne saboda shi mai bawan kada asara ta mar yawa. Idan za a sayi bawa, ai ana duba fuskar bawa. Kai, bawan nan kyakkyawa ne, idan da zan aura masa baiwa ta, ai za su haifo min kyawawan bayi. Kyan bawa yana da tasiri. Ba zai shiga gidanka yana tsorata maka matan, kana tsorata maka yara ba, saboda fuskar shi ta zama wata abuwa haka. To kimarsa za ta sauka. To sai aka ce zai riƙe bawan. Haɗa da wannan kuɗin sai ka samu kuɗin bawan ya dawo. Yanzu aka ba aka sai da shi 600,000, tazarar da ke tsakanin asalin kuɗinsa kafin ya ji ciwo da bayan ya ciwo 600,000, aka ba shi 600,000, ya sai da bawa 600,000, nawa akan aka haɗa? 1.2. Kuma dama kuɗinsa kafin ya ji ciwo 1.2. Ka gane lissafin? To shine wa in kana ashran a'da ushri diyatihi. Idan zama kuma kuɗin ya sauka zuwa 1/10 kuɗinsa, to sai a ba sa 1/10 kuɗin bawan. Wa haka zama dai haka za a dinga tafiya. Da haka abin da yake tsakani yanzu, misali kuɗin ya sauka zuwa 1/10, 1/10 1.2 shine miliyan, shine 120,000. To misali yau 120, to 120,000 sai ya zama bawan farashinsa ya sauko zuwa 120,000. To yanzu nawa ne a tsakanin asalin kuɗinsa da wannan kuɗin da ya zaka bawa kima? Kaga ya tashi kusan 1/10 kuɗin bawa yanzu ya zama. Tunda daga 1,200,000 inda lafiyar salau ya dawo 120,000. Kun gane sannan? Kaga an saukar da bawa zuwa 1/10 sa. To yanzu shi wannan mutumin zai bayar da abin da yake tsakanin asalin farashin bawa da asalin bayan bawa ya ji ciwo, sai ya bawa ubangidan bawa, sai ubangidan bawa ya riƙe bawa. Da haka yanzu ya sayar da shi ya bar shi mai aiki kawai ya rage masa. In zai sayar da shi ma to ba zai asara, saboda ba zai yiwu ka ji masa ciwo kuma ubangidan shi zai asara ba. Ai kuɗi ne ai, shi bawa dukiya ne. Da haka in ka ji masa rauni to ubangidansa kuɗi sai ya dawo daidai, ba za a yi dai asara a shari'a ba. Wa haka za malici, haka za a dinga lissafawa. Wal aisaru min hadha, malici amma abu mafi sauƙi, wannan lokacin da babu ƙwarewar likitoci da bincike da waye ake da wannan abin. To amma malai ya ce a yanzu, wa khasatan fi asl al-hadir, a zamanin mu ne yanzu, an takuna al-mudihatu fil hiya al-miqyasu. Malai ya ce ya zama mudiha, raunin da har ya bayyana kashi, akai za a yi kiyasi.
Idh hiya allati tudahu al'azam wala tuksiruhu. Mudiha ita ce raunin da ka ji wa mutum a fuska ko a kai, ta bayyana kashi ƙarar, an ga kashi, amma kuma bata karya kashin ba. An gane? Yanzu idan ka zo ka samu mutum da mota ka bige shi ya faɗa a kwalta, fuskar shi sai ta ƙoƙe kawai, sai aka ga ƙashin goshinsa, amma bai karye ba. Wa fiha khamsu min al-ibli, to za a ba da raƙumi biyar ne. Fashujaju khamsun, shujaj ita ma maliki cewa guda biyar ne. Tuqasu biha, za a yi kiyasinta akan mudiha. Fama kanat ka khumsuha kanat diyatuha ba'iran. Maliki to yanzu a nan zamani da yake an samu muna da fatu layers guda uku, akwai upper layer, akwai middle layer, akwai inner layer. To amma da muka yi hoto mun ga cewa wannan fatar da ta kwaye fatar tsakiya ce, da haka fatar sama ta ɗaye, fatar tsakiya ta ɗaye, ko kuma fatar sama ta ɗaye amma akwai fatar tsakiya. Da haka akwai fatu guda biyu kamun ƙashi. A zamanin da wa yake da wannan ilimin? Babu. Waye zai iya ganowa? Babu. To yanzu shi likita zai mana bayani, sai ya ce a fata guda uku ne, yanzu ta sama ta ɗaye, ta biyun ta ɗaye, amma har yanzu akwai fata ɗaya. Sai a tambayi likita a ce to yanzu ita wannan fatar ƙasa ɗin tana iya tsirar da fatar tsakiya ta tsirar da fatar sama? Sai ya ce a'a, in dai wayannan fatan suka riga suka ɗaye gaskiya ba su tsirowa. A suna tsirowa. To ya za a yi? Eh, idan aka yi kaza aka yi kaza, to me zai iya samun fuskar sa in ya warke? Eh, fuskar za ta zama dai kaza. Likita sai shi likita yanzu sai ya ji alƙali bayani. Daga wannan sakamakon da likita yau alƙali bayani, alƙali sai ya san yanzu abin da ya dace shine a ba da 1/5, kanat diyatuha ba'iran. To yanzu 1/5 ɗin mudiha ne ya faru. Shi mudihan in ta taɓo ƙashi za a ba da raƙumi biyar, amma sai likita ƙwararre ya ce mana a wannan fa a kafin a je ƙashi akwai mataki ɗaya ɗaya har mataki biyar. Misali nake bayarwa, muƙaddara fata layer biyar ne, fatar sama ce ta ɗayi. Likita sai ya ce mana akwai fatu huɗu a ƙasa. Kagan inda an wuce fatu biyar an je ƙashi raƙumi nawa? Biyar. To yanzu fata ɗaya aka taɓa kina akwai fata nawa a ƙasa? Huɗu. To sai a ce ya ba da raƙumi ɗaya tunda fata ɗaya ce ta tashi. In fata riɓi biyu ne tashi ya ba da raƙumi biyu, fata uku raƙumi uku, fata huɗu raƙumi huɗu, fata biyar wadda daga ta ɗaye ƙashi za a gani raƙumi biyar, an je mudi haɗin. Wa ma kanat ka sulusiha kanat diyatuha sulusata abiratin. Malai ce idan ya zama kuma 1/3 ta ne, to yanzu za a ba da 1/3 raƙumi ɗaya ne. Wannan muƙaddara muna da fata biyar, muka ce shine zai baka daman cin raƙumi biyar. To sai fatar sama ita karan kanta ma, ita karan kanta likita ya tsaya ya sa microscope, ya sa zuma, ya yi zooming, ya yi zooming, ya yi zooming, ga dai rauni. Mutum ne zai same ka da ɗan waya haka a hannunsa ko ya auna, ya auna, ya auna, sai ya ce a yanzu fa muna upper layer ne. A upper layer nan ita karan kanta upper layer ma bai wuce one third ɗinta ba ne aka taɓa. Fatar farko ta sama ita ma tukunna bai wuce a tudunta, a kaurinta, kuna gane a kaurin fatar farko bai wuce 1/3 ne aka yaga ba. Yanzu bari ba mu misali, ana iya samun haka a misalance dan mu gane. Wa ya san yankan wanzamin dare? Ka san shi ba? Yawwa, yankan wanzamin dare wanda kawai za ka tashi da safe kawai sai ka ga wani ɗan siririn yanka a jikinka wanda ake cewa wanzamin dare ya maka ɗin nan. To irin wannan ai kwata-kwata ba za ka san ma da ciwo a jikinka ba. Sai ka barakallahu fik, sai ka zuba ruwa zaka ji zafi. To irin wannan muƙaddara a ce irin wannan yankan da yana sama sama sosai, sama sama sosai, sama sama sosai. To sai likita ƙwararren fata sai ya ce to ai wannan yanzu fata sama ma bai wuce 1/3 ta ba ne aka yaga.
To yanzu alƙali, in yau alƙali wannan bayani, sai alƙali ya ce to yanzu kai da ka yaga fatar sama raƙumi ɗaya ne, amma ka yaga ɗaya bisa ukun fatar sama, za ka ba da ɗaya bisa ukun raƙumi ɗaya ne. Sai a ma kuɗin raƙumi ɗaya 150,000, sai a ce to ka ba da ɗaya bisa uku nawa? 50,000. Idan likita ya ce, shi yasa malamai suka ce in zamu dawo zamanin mu ne yanzu abin zai zo sauƙi. Idan biyu bisa ukun fatar sama ka yaga, zaka ba da raƙumi, zaka ba da nawa a 150,000? 100,000. To haka za a dinga tafiya. Eh, suka yi malam ya ce tunda zamani ya kawo mu ana da ƙwarewar da za a gane kaza kaza ya faru kaza, ya ce to sai a koma alƙali ya je ya tura wajen likita, likita ya je research ɗinsa sosai, ya bincika sosai, ya gane eh jijiya ta tsinke, a jijiya bata tsinke ba, a wajen akwai kaza, akwai sensitive areas, akwai waye kaza, akwai misali kaza. Duk likita ya gama binciken sa ya bayani. Akwai lokacin da fa wani raunin idan aka maka yana iya taɓa wani abu a rayuwarka. An gane? Akwai raunin da yanzu idan aka maka a baki, to daga lokacin hammaka ba za ta na yin kyau ba. In ka buɗa sosai ka ji kamar bakin naka zai rabu gida biyu. Wani ya same ka yi ma kutufo a nan. Eh, gashi kai dai baka ba fata bata yage ba, amma kuma matsala ta faru a ciki. Eh, yana hukin, eh sosai ma fa. To yanzu anan alƙali sai ya duba ya ce to yanzu kai mai matsalar ka a naushin da aka ma. Alƙali, to yanzu alƙali wannan ciwon ya samu bakin shi ya samu matsala kaza. To yanzu alƙali sai ya kimanta sai ya ce ka biya diyar kaza. Malik ya cewa wa yuqasu alaiha bi wasitatil atibba'il mukhtassin sa'il juruhi fil jasad. Malik ce dukkan abubuwan da suka shafi gangan jiki, to haka za a dinga amfani da likitoci wadda suka ƙware a ɓangaren sauran sassan jiki. Ma shi labarin misali na bayar, kaga wannan bai fasa fata ba. To idan aka ce yanzu ya rusa maka haɓaka ko ƙashinka wannan ya kauce, ƙashinka ya yi wani haka, sai aka je gaba alƙali sai ya ce to ai musulunci abin da ya ce shine fata an yaga fata an je ƙashi, to ai wannan ba inda ƙashi je, da haka ya uri ka tar bakinka a gefe, bakinka ɗaya haka ɗaya haka. A'a, malai ce za nan sai a samu likitoci he su yi bayani akan matsalar samun bakinka. Alƙali sai ya kimanta ya ce to yanzu zai gyaru, a ce eh zai gyaru. Ya za a likita ce za mu sa waya, an gane ai, za mu sa waya mu yi takin ɗin bakin, a jawo bakin wannan ya dawo gefen nan, wannan kuma a ja shi ya koma gefen nan, a ɗaure ya yi kaman kwana biyu a haka, za a dinga sa mai drip, in Allah ya yarda aka kunce bakin zai dawo daidai. To sai an jira an yi aikin bakinka ya dawo daidai, a ce ka hamma a gani, a kai hamma, kai haka, kai ka gyara duk kai ba matsala. Likita ce a ba za a samu matsala ban Allah ya yarda. Amma sai daga baya ya ce to gaskiya tsakanin da Allah ba na iya hamma, kuma idan ni Allah ya yi ni asali kafin na samu wannan raunin ma'abocin cin ƙashi ne. Eh to ya cin ƙashi ba. Duk sai kawai likita bayani fa. Daga nan likita zai gane ɓarnar da ta faru da kai a rayuwa, sai a ce ya biya ka saboda ya hana ka wani ɓangare na rayuwa. Wallahi kar ka yi dariya dan ka ji an yi maganar ƙashi fa. Wasu mata da ka ba su nama gwanda ka ba su ƙashi mai ɓargo. Eh dan saboda nama da wuri yake ƙarewa. Amma ƙashi za ta tsotsa ta tsotsa ta miyar cikin miya ta ci abinci. Eh mana sosai fa, sosai fa, sosai. Eh wayo Allah na. Saniyan aljirahu, raunin nika. Ta'rifuha aljirahu ma kana fi ghairi ra'si wal wajhu min baqiyati aljasad. Rauni shine duk ciwon da aka ji maka wadda ba a kai ba, ba a fuska ba, a sauran gangan jiki, wannan sunan shi rauni. Hukumuwa inna fil ja'ifati, malaci a rauni mai suna ja'ifa, wa hiya allati tasir ila batin jawfi, ita ce wadda aka fasa maka tumbinka har aka fara ganin tumbi, aka fasa maka sai farka wani ciki, wannan fatar tumbin ta tsage har aka fara ganin cikin, sai tsage aka fara ganin tumbinsa, ya tare tumbin ya miyar. Kai sulusudiya zaka bar raƙumi 33 ne fa, ɗaya bisa uku mutum zaka biya. Lima fi kitab Amr bin Hazmin, saboda a cikin littafin Amr bin Hazm manzo Allah ya ce wa fil ja'ifati thulusudiya, in dai aka ji maka rauni har aka fara ganin tumbinka, biya ɗaya bisa uku za biya. Me yasa? Saboda rayuwarka abubuwa da yawa za su faru da ita.
Me yasa kake ji ana cewa sulusu diya? A da babu tiyata ai. In dai mutum fa aka masa wannan raunin, to rayuwarsa gaba ɗaya ta kuma kwanciya. In ya tashi tumbinsa zai fito, in yana tafiya sai dai samu zani ko wani tsimma ya ɗaure wajen ya tare tumbin. In ya zo cikin mutane wari ya tashe su. In ya taho a hanya a dinga toshe hanci saboda warin cikin cikinsa zai dinga bayyana. Kuma rayuwarsa ta zama cikin wahala. Wani lokaci yana zaune kawai bayan gari ya burtso ta wajen, ruwan da yake cikin ciki yana fitowa, da haka rayuwarsa gaba ɗaya za ta lalace. To wannan abin da za a yi, kaga yanzu sai ka bashi yanzu miliyan 202 ko? To sai ka bashi kaga miliyan 200 a raba gida uku. Miliyan 60 da wani abu ba? 6 times 3 180 ne fa. 68. In muka ce 70 wani abu ya zama 221. 60 da kusan 8. In ka bashi wannan miliyan 68 ɗin, ha ba tun yaushe zai lafiya. Wallahi yana zaune a gida wallahi ƙiba zai ta yi. Kawai sai dai ya ce me kaji? Fige ba. Wallahi yana zaune a gida wallahi kafin miliyan 60 da bai kare, haba ai shi ma ya mutu ai. Eh, a daɗin ai babu tiyata. To shi yasa musulunci ya sa wannan dokar. To amma yanzu malamai suka ce ko da akwai tiyatar da za a ɗinke cikin, a ɗinke fatar waje, a ɗinke nan ka warke siral, ko akwai sai an biya ka wannan kuɗin. Eh, shari'a Allah ya san da za a samu tiyata a gaba. Dole. Wa fi dal'i idan kasura kai ai dole ma a biya ka ma 1 bisa 3 ma. Tiyata da zaka je ka da kafar ka lafiya kalau a sa ka likita a tiyata, ya ma tiyata a ce yana ruwa? A ta fama, a ta fama yayi ta ruwa, a sake tiyata bai zauna ba, a sake a ce fatar wajen ta riɓe, a kankare, a kankare, fistula, nama ya tsiro, a gama waye, a haɗa, kawai rayuwarka ta zama ka tsumarewa. Wallahi duk wanda ya ce aka yi tiyata ba a dace ba, za ga yana ta ramewa. Idan mace tiyata aka mata aka cire mata yaro, za ka ga tana ta wani ruwa mai wari ta gabanta, ko ta dinga ko ciwon ka ga yana wani ƙuraje, ga ciwo ga yake a gyara, a gyara, a farke, a gyara, a farke, a gyara. Wani idan ba a yi sa'a ba yanzu sai a ce mayu sun taɓa wajen. Kawai tiyata ce ba a yi dace ba, sai a ce mayu ne suka taɓa wajen, ai kai kuma ka je ka ta ɗura ma maganin gargajiya, a ta ma hayaƙi. Asali kuma tiyata ce ba ta zauna ba. To shi yasa shari'a ta ce a baka 1 bisa 3 nan. Ka ga ma matsala ta faru, iyalanka kana da abin da zaka ci gaba da ciyar da su. Fidal idan kasura wanjabara ba'irun addala haƙarƙari idan kasura dala, idan aka karya ma haƙanƙari, wanjabara ba'irun ya zama ya kauce a inda yake, za a ba da raƙumi. Wa fi kasri zira'i idan aka karya ma singalalin hannu, aw azmi saqi ko aka karya ma singalalin kafa, aw zandi idan jabura ba'iran ko kuma aka karya maka saman haƙar saman ƙauri, to shi idza jabura in an ɗaure ya zauna to za a ba da ba'irani, za a ba da raƙumi biyu. Amma an ɗaura fa ya ka miƙe kana tafiyar ka normal baka tsalle ba kasko ba, raƙumi biyu. Idza id qada bi zalika sahabati, sahabbai wannan shine hukuncin da suka yi. Wa ma ada ma dhukira fa fihi hukuma, duk abin da malai ya ce ba mu ambace shi a nan ba, alƙali ne zai tsaya ya auna. An gane ai. Yanzu kaga a nan ba mu kira gurdewa ba, ba mu kira targade ba, ba mu kira kaucewan kashi ba. An gane? Gurdewa, ka gurda mutum, ka bugo shi ya targade. An gane ai. Fitan kashi, gwiwa ta fita wanda ake miyarwa, ni ma ya taɓa fita mu, gwiwa ta fita a miyar maka. To yanzu a nan alƙali ne zai siya ya ce to a je a samu masu mayarwa su mayar. Aka je aka miyar da gwiwar, ka warkewa shi gari ka fara tafiya kwana ɗaya biyu ka warke siral, ce ba matsala, ba matsala, ga gwiwar ma alƙali ba matsala, ba matsala, ba matsala, eh to shikenan. Wa yuqasu ala al-mudihatu wa aisar, alƙali sai ya ce to yanzu kai da ka cire masa gwiwa, abin da za a yi ba shi raƙumi uku, sai ka ba da raƙumi uku. Kaga idan 200,000 ne, 600,000 za ka ba shi. To kaga inda hali zai ce zo ka cire wannan ma ai. Allah daga an miyar ya koma sai ce cire wannan ma dan Allah. Ana abu da za a miyar yana miyarwa ya koma. To dai da aka miyar mun washe gani fara tafiya kuma normal, ko wani abu bana ji ma. Eh fa. To amma shari'a ta sa ayi wannan saboda walakun fil qisasi hayat.
Gaba ba zai sake cewa ba zai cire wani hannu ba. Bima tathbutul jinaya, malai ce da me ake tabbatar da jinaya? Kinan wanda ya barna ya zo ya ce ni na karyawa ne. Kawai an zo wuce aka same ka a karya a nan, to ya za a tabbatar da wane ne ya karya ka? Hanya biyu ne. Ko shi mutum ya zo ya ce ni na karyawa ne, wa imma bi shahadatu adlain, ko kuma a samu shaidu mutum biyu su ce muna kallo ya cire adda ya kafta mai a kafa. Banda shi da mutum ɗaya, mutum biyu. Wa in kana jinayatu qatlin, in ya zama ta'addanci ne kisa, fa innaha tathbutu imma bi itirafil qatili, ana iya tabbatar da ita ne in ma ko dai a ce shi wanda ya kisa ya zo ya ce ni ne kisan, aw shahadatu adlain, ko kuma a samu shaidun mutum biyu su ce muna kallo ya kashe shi, aw bil qasamati, ko kuma a zo a yi rantsuwa guda 50, danginka in suna zargin wani a raba musu rantsuwa guda 50, su kwara rantsuwa guda 50 sai a ba su wancan su kashe. In kana hunalika lausun, in ya zama akwai tsama, akwai alamar rikici tsakaninka da shi. Wahiyal adawatu, malai shine gaba az-zahira wadda ta bayyana ƙarara bainal maqtuli, tsakanin wanda aka kashe wa bainal manusiba ilaihi jarimatul qatl, da kuma wanda aka jingina masa cewa yayi kisa. Yanzu nan muka tashi a masallaci sai rigima ta haɗa ka da wannan da wannan, sai ka ce ni ba da ni zaka ja, ni zaka ja ba, Allah ya kai mu an jima tsakar dare zaka ga abin da zai faru. Ya faɗa din mun ji. A nan suka cire riga za su faɗa muka hana su. Sai ce na san makwancinka ai, na san inda kake kwana ai. Kawai muna tashi sai muka samu wani ya mutu. Yanzu waye za mu zarga? Yau kaga wanda yawa innan maganganun. To malai ce idan aka samu adawa karar ta bayyana, to a nan ana iya zargin sa da kisa, amma ba za a ce kawai ya kisa a kamo shi a'a, dangin wadda aka kashe za a samu mutane dangin babansa maza, a raba musu rantsuwa guda 50 gwargwadon abin da za su gada a wajen wanda aka kashe. Muna sana? Idan babansa zai gaji 1/6 dukiyarsa, za a raba rantsuwa 50 gida shida, a ba baban 1/6. Eh, ɗansa zai gaji 20 da kaza a bashi, asaba ne suke yin alƙasmu. Za a raba musu wani rantsuwa guda 50 ɗin, su wanne rantse 15, wanne rantse 15, wanne rantse 20, sai a ji a kashe wannan. Idan danginsa ba su zo su kuma sun ƙaryata ba. Amma kawai dan in dai gaba bata bayyana ba, kawai tsakaninmu da kai babu wani mu'amala, nan shi assalamu alaikum, wa alaikum salam, wannan ba wani gaba da ta bayyana yi. Ko kuma kana bi na bashi. Eh, to malamai suka ce akan bashi ba a zargin mutum da kisa sai adawa ƙarar ta bayyana. Wal qasamatu, shi rantsuwa, hiya an yujadu qatilun, a samu mutum a mace, fayud'a awliya'uhu, dangin wanda aka kashe sai su yi kirari ala rajulin, cewa wane ne kashe shi, aw jama'atin, ko su ce ai su wane ne suka kashe shi, annahum qataluhu, cewa su suka kashe shi, li adawatin zahira, saboda wata adawa wadda ta bayyana ƙarar tsakanin su ba a ga maciji. Dama su taɓa kawo masa hari ya gudu, dama sun taɓa tare shi ma suka sassara shi dai Allah ya daidai, sun ɗauka ma ya mutu, aka je aka yi mai jinya dai ya warke. Irin wannan a samu akwai wani attempt da zai iya yi wa adawar ta kai matakin da kisa zai iya faruwa, ma'arufa inda nas malici, kuma adawa da zama mutane da yawa sun sani, ba wai sani na ni matarsa ko sani kai kaninsa bai ce kai wani ban san me na masa wallahi baya kaunata, baya so na wallahi, yana adawa da ni, ban san me na masa ba. Dan wannan abin da kawai mutum ɗaya ka gayawa ba zai yi a ce a kashe wani akai ba, sai abin ya yaɗu kowa ya sani. Maliki cewa fa yaghlibu ala zan, sai ayi aiki da zato mai rinjayi, annal qatilu zahaba dahiyatu tilkal adawa, shi alqatil wanda aka kashe ya rasa rayuwarsa ne sanadiyar wannan adawar da ke tsakaninka da shi, sai dan adawan ka zo kashe shi. Malaici aula yakunu adawatan bainal qatili, ko kuma ya zama babu gaba tsakanin alqatil wanda aka kashe wal muttahimu da wanda ake tuhuma, ya zama babu gaba.
Wa innama shahida shahidun wahidun al qatl, amma ba gaba tsakani, aboki da aboki ne ma fa. Kawai suna tafiya, kawai sai suka fara faɗa. Da suka fara faɗa, ci wani me haka kuma? Ina magana daga wasa kawai zaka cire mu ka sai ci kashe ka zan yayi wawa. Kawai kaman wasa fa. Kawai sai ashe akwai wani bawan Allah, shi kuma a fili ne, ashe a cikin wani kango za su wuce, irin tana akwai hanya, tana akwai hanya. Ashe akwai wani shi kuma a cikin ya tsuguna yana kashi dare dare, ba san yana kashi ba. To sai ya ga wannan ya kashe wannan, duk ya san su anguwar su ɗaya. Yanzu kaga mutum ɗaya ne ya gani ko? Inda mutum biyu ne ba matsala, to mutum ɗaya ne ya gani, kuma tsakaninsu babu wata adawa da har za a ce wani zai iya kashe wani. Walamma kana da'awa dam la tasbiru illa bi shahadati adlain. Malai ce to kuma wani abu ne sananne, shi maganar kisa a babin shaida ba a tabbatar da shaida sai shaidar mutum biyu, kuma mutum biyu su zama adalai. Kana shahadatul wahid kallausu. Malai ce da aka shaidan mutum ɗaya kamar wani abu da zai cakuɗa al'amari, fatatabayyan alqasama. Anan malai ce qasama sai ta taso, rantsuwa. Fa ya halifu awliya'ud dam wa hum warasatul qatil min ar-rijali dun al-isa'i inasi dun nisa'i. Malai ce a nan sai waliyan jini. Idan aka ce awliya'ud dam, waliyan jini su ne wanda suke da gadanka, kuma a wanda suke da gadan naka wanda za su yi rantsuwar shine maza zalla dunan nisa uban da mata. 50 yaminan, za su yi rantsuwa guda 50, mawzu'atun alaihim, za a raba ta tsakaninsu bi hasabi irthihim minhum, gwargwadon yadda za su gaji shi wannan wanda aka kashe, ala anna hadha qatalahu, cewa tabbas wane ne ya kashe shi. Rantsuwa guda 50, sai a ce to iya maza wanda za su gaje shi banda mata. A ce akwai babansa, akwai yayansa maza guda uku. Sai a ce to yanzu idan aka raba rantsuwa guda 50 gida huɗu, kai baba nawa za ka gada dama a wajen yaron? A ce baban shi 1 bisa 6 zai gada. Oke, 1 bisa 6, a raba 50 gida shida, sai a ba baban adadin abin da ansa ta bayar. Yaran ku kuma abin da ya rage ku kuma za a raba tsakanin ku, tunda mata ba sa ciki, za ku rantsi a madadin ku da kannan ku mata. Sai a ba wannan, a ba baba 15, a ba wannan 13, wannan 13. Baba ya tsaya ya ce wallahi tallahi na rantsi da Allah wane ne ya kashe wane. Wal ɗaya, wallahi wane ne ya kashe wane, billahi wane ne ya kashe wane, tallahi wane ne ya kashe wane. Yayi rantsuwarsa sai kuma gefe. Ɗa ya zo ya shi ma yayi, wancan ma ya zo yayi, wancan ma ya zo yayi. Fa idza halafu istahaqqu dam rajul mudda'i alayhi fa yuqadu lahum minhu. Idan suka yi rantsuwa guda 50 ɗin nan, to yanzu jinin wannan wanda ake zargi ake tuhuma, wanda dama akwai adawa ƙarara a tsakanin shi da wanda ya mutu, in suka yi rantsuwa guda 50, yanzu jinin wannan ya cancanta wa'annan a ba su kashe shi. A gaban alƙali za a je a kotu, alƙali ya rubuce rubuce a ce to ku je inda ake kisa, a tafi da ma'aikatan kotu. Da haka idan rigima ba ta taso ba a ba ku kashe shi, ya rigima ta taso alƙali ya kashe shi. Eh, aw yuduna diya, in kuma suka yafe suka ce a alƙali tunda yanzu an tabbatar da kisa, to yanzu ba kashi muke so a yi ba, a ba mu miliyan 202 kawai, a ba mu miliyan 202. Eh, wani fa gwanda a ba shi kuɗin fa.
Wannan shi ba da mai kari.
Eh, za mu zo mu ji. Shine wanda danginsa su kuma idan suka yi rantsuwa to wancan ya faɗi, ba shi zai yi ba, danginsa ne su kuma su yi. Wani ɗan kidnapper ya kama wani, dangin shi Allah sarki ba su da kuɗi. Sai ɗan uwan shi ɗan kidnapper da ya kira dangin wanda ya kama, sai yake ce masa wallahi fa abin da ka nema duk zuriyar mu gaba ɗaya ba mu da wannan kuɗin da za mu iya ba ku wallahi. Ya ce wallahi gaba ɗaya zuriyar mu abin da ka faɗa 1 bisa 10 ba za mu iya sa ba. Ya ce nawa ne kake faɗa ba za a samu ba? Ya ce kaga miliyan 30 ka ce, to ni kuma a zuriyar mu gaba ɗaya ba za a samu miliyan 3 ba ma. Sai Bafulatinin ya ce ni na ce maka miliyan 30, miliyan 100 na ce ma fa.
Da ya ji miliyan 100 sai shi wannan ya ce, ah, to ya ba matsala, in ka fasa kashe shi Allah ya tsine ma albarka. Dan babu wani abu da za mu iya, ka je ka kashe shi Allah ya ba da sa'a, kawai ka kashe wayarsa. Sai har bai kashe shi ba, in ma bai kashe ba an kwanan shekara sai ya mutu, ya za su yi to? Miliyan 100 wasa ne? Haka fa kidnappers nan fa suke gaya mutane fa saboda rashin imani da rashin tausayi. Zuriyar ku ku sai da komun ku je ku karɓo mutum. Wani ma idan aka karɓo shi saboda ya galabaita a hannunsu, wallahi ana kawo shi gida ma sai ya mutu. Wallahi. Akwai abin da ya faru a Kaduna, sai da na gane mutanen nan ba su da imani. Mace tana zaune a gidanta suka ɗauke ta da cikin wata 9, mijinta ya tafi aiki. Da suka ɗauke ta suna waya da mijinta suka ce nemo musu miliyan 50, ya ce ba su da shi. Yana ta ƙoƙarin ya zai ya haɗa ɗan abin da zai haɗa ya je a ba su haƙuri a karɓi kuɗin, a su karɓi kuɗin su ba da matar. Wallahi da suka sa mai lokaci, lokacin ya wuce, suka ce daga nan zuwa rana ita yau sati in baka kawo kuɗin nan ba za mu yanka ma, za mu kashe matar. Tana da ciki, suka masa bidiyo na matar ta haifi 'yan biyu da naƙudarta da haifuwar duk suka mar bidiyo. Wallahi ta haifi 'yan biyun nan, yara jare suna nyanya da ransu, suka ba wa karnuka, karnuka suka cinye yaran. Da karnuka suka cinye yaran kuma suka sa wuƙa suka yanka matar. Mijin da aka tura masa da suka tura bidiyon a WhatsApp ya gani hauka cewa yayi. Ka ji ba? Ka gaya mun wani irin rayuwa ce wannan. Wannan kuɗin da suke nema fa don su inganta rayuwar matansu da yaransu ne fa. Ka talautar da zuriyar mutane gaba ɗaya don matarka da 'ya'yanka. Kai, ranar kiyama ba dan zunuban da ke kanmu ba akwai kallo Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu wannan da yi wannan aikin ka gaya mun in ya je lahira ya za su gama da Allah. Ya lalata rai guda uku, ya haukata mutum ɗaya. Akan haƙƙin da ba nashi ba. Akan wai ya baka kuɗi ba laifin komai maka ba. Ka zo gidansa har gidan shi ka ɗauki matarsa kawai ka ce baka kuɗi. La ilaha illallah. Wa innaka la ba'dul warasa, mala ya ce idan aka samu wasu daga cikin magada sun noke, babanka da 'ya'yanka aka ce su rantsuwa guda 50 a kashe wannan koi ba da diya, to sai baban ya ce a'a, ni ba zan rantse akan abin da ba ni da tabbas ba. Walam ya halif, ya ki rantsewa, saqad al haqq, yanzu haƙƙin da ake so a ɗaura wani na kisa ya faɗi. Wa halafa lahumul mudda'i alaihi 50 yaminan wa bari'a, sai a nemo dangin babansa maza, shi wanda ake zargin ya kisa, su kuma su zo su rantse rantsuwa guda 50, shikenan sun kuɓutar da ɗan uwansu. An gane? Idan wayannan suka rantse guda 50 fa, to wannan dangin sa ma suna da dama su rantse su ma guda 50, su rantse shikenan wannan zai free. Kama anna man idda'a alaihi bi qatlin, kaman idan aka yi ikirari aka zargi mutum da yayi kisa, wala lawsun yabra'u bi halfihi yaminan bi yaminin wahidan, kuma amma sai dai babu wani adawa da za ta, wala lawsun yabra'u bi halfihi yaminan wahidan, kuma sai zama babu wani wanda yake da shi wanda zai daura adawa akan wani ya masa rantsuwa ƙwaya ɗaya. Wa hadha lima jaa fi sahih anna rasulullahi rafa'a ilayhi qadiyya. Malaci akwai misalin wannan, an taba kawo annabi sallallahu alaihi wasallam qara qatlu qadiyatu qatlin, cewa ga wani an kashe shi. Fa shar'a fiha alqasamatu, manzala sai ce to a kawo dangin wanda aka kashe maza, dangin babansa, su rantse guda 50. Faqala awliya idam, annabi sai ya ce ma dangin wanda aka kashe dan uwan suke bukatan jinin dan uwansu, a tahalifuna, annabi ce za ku rantse guda 50, wa tastahiquna qatilukum aw sahibukum, sai zama ku cancanci a baku wanda kuke zargi akan jinin dan uwanku kashe shi, ku rantse guda 50. Qalu kaifa nahlifu wa lam nashhad wa lam nara, dangin wanda aka kashe Maza sai suka ce, ya manzo Allah, ya za mu rantse bayan ba ma nan aka yi kisan, bayan ba mu gani ba, ya za mu rantse har rantsuwa guda 50? Qala, annabi sai to idan ku ba za ku rantse ba amma kun zarge shi, fatubri'ukumul yahudu ay mutawina 50 minan Yahuda, dama bai Yahudi ne wanda ake tsammani ya kisan. Annabi ce zaka Yahudawa za su rantse guda 50 sai su kuɓutar da ɗan uwansu daga zargin da kuke masa. Qalu kaifa ta'khudhu aymanu qaumi kuffarin? Sai musulman suka ce, ya manzo Allah, kuma yaya za a karɓi rantsuwar mutanen da arna ne su? Fa qalahu annabi min indi, manzo Allah sai ya ce to ku Yahudawa ku tafi, tunda dai su wannan ba su rantse akan ɗan uwanku ne kisa ba, sun kasa rantsewa, ba matsala, ku je kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya kashe wutar fitinar, annabi sai ya ɗauki raƙumi guda 100 sai ya ba wa dangin wayannan musulmai, ya ce ku je gadiya ɗan uwanku, ni na biya baitul mali. Kai, annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala rai za mu tashi al-hudud, haddodi, wanda ya sata a yanke masa hannu, wanda ya sha giya a mar bulala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.